A cikin masu ciwon shuga akwai wanda suke lura cewa fitsarinsu yana kumfa. Wannan kumfan fitsarin wani lokaci yana tada hankalin mai ciwon shuga, don yana ganin cewa wannan hala babban damuwa ne. A yau zan yi bayani akan me yasa mai ciwon shuga zai iya ganin kumfa a fitsarinsa, don ba kowane lokaci ba ne kumfa a fitsari shine damuwa da koda. Wani lokaci waɗansu abubuwa ne suke kawo haka. So ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo kumfa a fitsari wanda ba ita damuwa da koda ba shine in ka riƙe fitsarinka ya jima. Muddin ka riƙe fitsarinka ya jima baka yi fitsari ba, in ka zo yi yana tafiya da saurin nan, zai yi kumfa. Na gaba kuma, in akwai kwayan cuta a bututun fitsarin, kwayan cuta a bututun fitsari yana sa ita fitsarin ta yi kumfa. Kuma kun sani cewa masu ciwon shuga garkuwansu baya da ƙarfi sosai, so suna hasarin samun ita cuta a wurin bututun fitsari, wato urinary tract infection da ake kira. Banda haka kuma, mai ciwon shuga wanda ya sadu da iyali ba da jima ba ya zo fitsari, semen ɗin nan da yake fitsari yana sa fitsari ya yi kumfa. Waɗansu kuma in sun haɗu da iyali ba sa iya fitar da semen ɗin nan, sai an jima sun je fitsari sai su ga fitsarin yana kumfa. Wa'annan suna da damuwan da ake kira retrograde ejaculation, wato semen ɗin yana komawa ita mara, sai ka zo kana yin fitsarinsa, sai ka ga zai sa fitsari yana kumfa. Banda haka kuma, wani abubuwan da kuke using kuke wanke toilet yana sa irin wannan kumfan, ba wai damuwa ba ne. Na gaba kuma, rashin shan ruwa isasshe, in mutum ya zama dehydrated, in baka shan ruwa. Saba ba da shawara cewa mai ciwon shuga ya sha isasshen ruwa akalla lita 3 a rana, amma yanzu da ake zafi ma, musamman a arewa, ya kamata ya kai lita 4 ko lita 5 a rana. Don haka shan ruwa yana da muhimmanci. Muddin baka sha ruwa ba, in ka zo fitsari za ka ga fitsarin ya canja kala, wani lokaci kamar yayi kore kuma yana kumfa. In ka ga haka sai ka sha ruwa sosai. Wannan haka kuma, masu cin ita protein kamar nama da yawa, muddin ka ci protein ya yi yawa sosai, wani lokaci in ka zo yin fitsari za ka gan cewa yana kumfa sosai, ko ba haka ba? So yasa za ka ga waɗansu ma kaza guda ɗaya suke ci a rana. Wannan ya yi yawa, ka ci ɗan daidai ya isa. Amma abin da an fi tsoro, wanda duk mai ciwon shuga da ya samu fitsarin shi yana kumfa sai mun gwada, shine in shuga ya yi damage ma kodanka, yadda abin da take tace abubuwa a koda ta samu damage, yadda ta gagara tace ita protein, sai protein tana fita ta fitsarinka, wato kana leaking ɗin protein kenan. Muddin kana leaking ɗin protein, alaman damage ne ma koda. So dole ne ka je wurin likitan ka a maka wannan gwaji a tabbatar cewa kodanka baya leaking ɗin protein. Muddin yana leaking ɗin protein, akwai maganin da ake bayarwa ya taimaka. Ina da fatan cewa kun gane abubuwan da suke iya sa fitsari ya yi kumfa. Muddin ka samu fitsarinka yana kumfa, maza ka je wurin likita a tabbatar da lafiyan kodanka. In koda yana da lafiya, to ai wancan da sauƙi.